Taron, wanda ya samu halartar dagatai da masu unguwanni daban-daban da wakilan hukumar shari'a da na Hisba da wakilin masarautar Kano, an shirya shi ne da nufin wayar da kawun mahalartansa dangane da illar cin hanci tare da hanyoyin da ya kamata a kawar da shi a cikin al'umma. Da yake gabatar da takarda mai taken yaƙi da cin hanci a mahangar musulunci, fitaccen malamin addinin Musulunci Islamu a jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, ya bayyana yaƙi da cin hanci a matsayin aiki na kowa da kowa. Malamin, wanda kuma ya kasance mai ba gwamna shawara na musamman kan ayyuka na musamman, ya zayyano wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai tsarki da hadisan fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi nuni da illar cin hanci da sauran ayyukan da ke da alaƙa da shi a cikin al'umma.
Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wani jiki da ya ƙoshi ko ya rayu da rashawa, wuta ce ta fi cancanta. To dukkan abin da ka ci sai ya kwana 7 a jikinka bai fita. Da ka yi ka ci haram sai ka kwana 7. Duk wani abinci da ka ci, amfaninsa a jikinka sai ya kwana 7, mai kyau ne ko mara kyau.
A saboda haka sai ya bayyana bunƙasa walwalar ma'aikata tare da tabbatar da doka da oda a matsayin ɗaya daga cikin manyan hanyoyin kawar da cin hanci a cikin jama'a. Shi ma da yake nasa jawabin, wakilin masarautar Kano a wajen taron, wanda ya kasance hakimin Albasu Katukan Kano, AIG Bashir Albasu mai ritaya, jawabi ya yi mai tsawo kan rawar da masarautar za ta taka wajen yakar cin hanci a cikin jama'a.
Masifa da fitina da tashin hankali da cin hanci da rashawa ke jawo ƙasa ba za su iya lissafuwa ba.
Hakimin, wanda ya koka kan yadda cin hanci ya yi wa al'umma illa, ya yi kira ga mutane su bayar da tasu gudunmuwar wajen kawar da shi baki ɗayansa. Ya yi kira ga mahalarta don wayar da kan da su mayar da hankali yayin da ake ci gabatar da jawabai da nufin isar da saƙon zuwa ga jama'ar su. Tun da farko a jawabinsa na maraba, kwamishina na biyu a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Alhaji Abdullahi Ibrahim Gwarmai, ya bayyana taron wayar da kan da cewa an shirya shi ne ta haɗin gwiwa da isar da gangamin yaƙi da cin hancin tun daga tushe.
Saboda haka wannan hukuma tana sane da muhimmancin matuƙa ƙwarai da gaske a wajen tarbiyya da kuma ainihin wato wa'azantar da mutane domin a san menene addini, domin a san menene zamantakewa.
Sai ya sake jaddada aniyar hukumar wajen ci gaba da sauke nauyin da ya rataya a wuyanta da nufin tabbatar da samar da al'umma wacce ba ta aikata ayyukan cin hanci da rashawa. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton